To, kamar yadda na faɗa muku a bidiyo na na baya kan cewa FIFA fa ba wai sun damu da ball da ake bugawa bane, sun damu da kuɗi ne kawai, cash suke bugawa. Yanzu tun kafin World Cup ya kare, FIFA abin da suka nuna shine suna so America ya ƙara kasancewa hosting country nan da shekara 10, wato nan da decade guda ɗaya kenan. Bari ga muku abin da nake nufi. FIFA tana da wani doka, wannan dokan kuma shine duk wani kasan da aka buga World Cup a ciki, to ba za a ƙara bugawa ba har na tsawon World Cup guda biyu. Kuma kun san kowane World Cup ana ɗaukan shekara huɗu ne. Ma'ana dai yanzu America, ko kuma in ce North America, tunda a North America ne, kun san a America ya rabu kashi biyu ne, kuma duka continent ne, akwai North America, akwai South America. To, North America su suka yi hosting na wannan World Cup na 2026 kenan. Ma'ana yana nufin cewa North America ba za su yi hosting na World Cup na 2030 ba, ba za su yi na 2034 ba. Kun ga kenan ba za ciki ba. To, amma kuma ga inda FIFA suka yi outsmarting mutane da yawa. Kun san me suka yi? World Cup na 2030 sai suka ba wa Spain, suka ba wa Morocco, sannan kuma suka ba wa Portugal. Kun ga haka yana nufin cewa Spain yana Europe. Kun ga kenan Europe ba za a ƙara yin wani World Cup a ciki ba har zuwa World Cup guda biyu. Sannan kuma Morocco yana Africa. Kun gane abin da ke nufi? Sannan kuma Portugal ma yana Europe. Kun ga kenan ya nuna cewa da Europe da Africa an ba su World Cup nasu. Kun kenan World Cup guda biyu da zai zo ba za a yi shi a Europe ba, kuma ba za a yi shi a Africa ba. Sai 2034 kuma, 2034 sai suka ba wa Saudi Arabia. Kun ga haka yana nufin kenan cewa an yi blocking na Asia kenan, tunda Saudi Arabia yana Asia, kuma kenan gaba ɗaya nahiyar Asia, wato continent na Asia ba ta ciki, continent na North America tunda su suke bugawa yanzu ba sa ciki, continent na Africa tunda Morocco ta shiga ba ta ciki, continent na Europe kuma tunda Spain da Portugal sun shiga ba sa ciki. Sannan kuma baran ga muku abin da suka kare, sai suka ƙara bawa Uruguay da Argentina da kuma Paraguay wasa ɗaya a World Cup na 2030. Ma'ana dai za a buga ko wasa ɗaya a za a buga wasa ɗaya a Uruguay, za a buga wasa ɗaya a Argentina, za a buga wasa ɗaya a Paraguay. Kun san dai Argentina da Uruguay da Paraguay a ina suke ko? In ba ku sani ba, to suna South America ne. Wanda haka yana nufin cewa South American continent an yi blocking, North American continent dama shi ake bugawa tun 26, sannan kuma Africa an yi blocking tunda ba zai ya ƙara hosting ba, tunda Morocco sun ɗauki na 2030, a 2034 kuma Saudi Arabia sun ɗauka. Ku faɗa mun wani continent ne saura? Babu Africa, ba Europe, ba South America, ba Africa. Me ya saura? South America. Wani kenan ya nuna cewa a daga nan zuwa kuma 2038 babu wanda za su yi hosting, ko kuma babu wanda suke da right su yi hosting sai South America. To, wasu za su tambaya, me yasa FIFA suke son North America? Me yasa suke so su kara hosting na abin a can gurin? FIFA sun samu kuɗin da ba su taɓa samuwa ba a tarihin wasan duniya, wato World Cup gaba ɗaya da aka taɓa yi. Saboda FIFA sun gano cewa idan dai suna so su samu kuɗi, to fa sai sun yi da North America, wanda a can ne su USA suke da Canada da Mexico da dai sauransu. Saboda an yi kiyasi cewa FIFA ta yi generating, ma'ana ta samu kuɗi kimanin dala biliyan 7 zuwa dala biliyan 10 a wannan World Cup ɗin kawai. Kun san yawan kuɗin nan kuwa? Sannan kuma abin da ya sa suka samu wannan kuɗin ba komai bane, saboda wannan World Cup shine farkon World Cup ɗin da aka fara samun ƙasashe guda 48 a ciki. Sannan kuma bayan nan suna da stadium manya-manya kayatattu masu kyau, su North America ɗin kenan, wanda kuma wannan stadium nasu ɗin manya ne sosai, suna ɗaukan mutane da yawa, wanda kuma sun ƙara farashin ticket na shiga wannan stadium ɗin. Sannan kuma an karɓi tallace-tallace a wurin manya-manyan kamfanika, saboda kowa idan shi yana kan wannan World Cup ɗin. Saboda haka ne yasa suka samu tallace-tallace da yawa a irin wurin su Coca-Cola, irin wurin su Motorola, irin su kamfanin Hyundai da dai sauransu. Ga sunan dai kuna iya ganin tallace-tallacen nan da yawa. Sannan kuma wai suka introduce na wani abu wai sunan shi hydration break, ma'ana wai tunda North America akwai zafi da rana da yawa, wai a dinga ɗan ɗaukan minti 2 zuwa minti 5 a kowane minti 25 da aka buga a wasan farko da kuma wasan na biyu, wato first half da kuma second half, sai a ɗan sha ruwa. Amma wace lokacin shan ruwa ba wai nuna mana players suna shan ruwa suke ba, suna nuna talla ne. Shegu ga ina sun san kan kuɗi. Kai dai kawai bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.